Shin aboki, ka san cewa za a iya bibiyar ka a WhatsApp? So da gama insha Allah zan nuna mana hanyar da zaka gano su waye ne suke bibiyar ka a WhatsApp, yaya za ka yi ka daƙile wannan bibiyar da ake ma. So don ganin wannan hanyar, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai ba mu dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai. So abin da za mu yi domin mu gano su waye ne suke bibiyar mu a WhatsApp ko kuma mu daƙile hanyar da za a bibiya a WhatsApp shine, in kai cikin WhatsApp ɗinka, za ka ga wasu layuka guda uku a sama. Waɗannan 'yan layukan guda uku da suke sama su za ka zo ka danna. Waɗannan 'yan layukan guda uku ɗigo-ɗigon nan su za ka zo ka danna kamar haka. Kana danna, za ka ga wajen da aka sa link device. Gashi nan, wannan shine na uku, link device. So kana zuwa sai ka danna kan wannan link device. So bayan ka danna link device, ya kama fuska kamar haka. Abinda zaka lura a nan wajen farko shine zaka kalli nan wajen ne, daidai wajen da aka sa device status ɗin nan. Zaka ga duk wani abin da wani wayan saɓanin naka ko kuma wani device da yake using da wannan WhatsApp ɗin nakan saɓanin wannan wayar da kake amfani. In dai kai ɗaya kake amfani da shi, ba za ka komai a ƙasan nan ba. Kawai za ka ga wajen da aka sa link device ɗin nan ne kamar haka. Shi za ka zo misali ka danna shi. Yanzu hikima wannan shi link device ɗin, WhatsApp sun yi sa ne domin misali idan ina da wayoyi ƙwaya biyu kuma ina so na yi amfani, ina yin kamar business ne da wayana ko kuma abubuwan dai masu muhimmanci wanda wayan nan za ta iya ɗaukewa a kowane lokaci, to zan iya nemo wata wayata sai in danna wajen link device ɗin nan, zai bani dama na yi scanning ɗin WhatsApp ɗina ta hanyar wannan link device ɗin. Akwai wani hanyoyi ina da na yi wani taɓa yin bidiyo a baya. In ka duba channel ɗina, zaka ga wani bidiyon na ce yadda zaka ga duk abin da matarka take. In ka duba method ɗin, zaka ga ana shigowa nan wajen. To yadda zaka duba shi wannan amfanin abin nan, sun yi sa ne domin misali idan kana da waya zaka iya using da su ƙwaya biyu, amma wani lokacin kuma mutane suna da amfani da shi ta saɓanin hanya. Wani abokinka ne zai karɓi wayanka ya zo yi scanning ɗinsa ta wannan hanya. Shi kuma yadda za ka yi ka dakatar da wannan wanda yake bibiyar naka, kawai abin da za ka yi, za ka danna misali kamar wajen nan ne na Microsoft Edge ɗin nan. Misali shi na wai kaga Microsoft Edge ne, ana nuna min cewa ana bibiya na ne akan kwamfuta, kuma kwamfutar da browser ɗin Microsoft Edge ake bibiya na. To a nan wajen in waya ne ma, ko zai nuna ma sunan wayar da ake bibiyar ka, zai ce ma wayar kaza ce ake bibiyar ka da ita. So ko za ka taɓa kan wannan shi wayan, sunan wayan ɗin nan, kamar yadda na taɓa na Microsoft Edge ɗin nan. To kana taɓawa zai nuna ma wajen nan kamar gashi nan, zaka ga log out ɗin nan, gashi nan mai jan alama ɗin nan wajen da aka sa log out. Ko kana danna log out ɗin nan, kana danna shi zai baka dama kai log out ɗin sa, ka goge duk wanda yake bibiyar ka ta wannan hanyar. Kuma gashi nan ya nuna ma gashi nan lokacin da shi mai using da wannan kwamfutar ya sauka daga kan ya wannan ɗinsa, daga kan WhatsApp ɗin kenan, ma'amalarsa ta ƙarshe da WhatsApp ɗin nawa kenan tun lokacin last active December 16 9 34 PM, lokacin ƙarshen kenan ma'amalarsa da WhatsApp ɗin. Zai nuna ma mutum yaushe ya sauka ma a WhatsApp ɗin, me ya kalla lokacin da aka turo ma a WhatsApp ɗin, gashi nan. To ka ni kawai zaka zo ka danna log out. Kana danna log out, successfully ka yi removing ɗinsa akan WhatsApp ɗinka ba tare da wata matsala ba. Wannan shine ƙarshen yadda za ka yi ka gano wanda yake bibiyar ka WhatsApp kuma ka yi maganin sa ta wajen removing nasa. Kar ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, danna alamar like, kai sharing ga sauran abokananka domin su ma su gani.